A jihar Damagaram, ministan da ke kula da sha'anin kuɗi cewa da Ahmed Judud shine ya kai wata ziyarar aiki da ta bashi damar isa a wato biruruwa daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancin wannan ma'aikatar ministan kuɗi da yake jagoranta. Abokin aikinmu daga wato jihar Damagaram cewa da Abdulrahman Ma'azu ya haɗa mana wannan rahoto a kai.
Ministan kuɗi Ahmad Jidoud ya jagoranci da farko wata ganawa da wakilan ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, masu sufuri da sauran masu hannu da shuni. Jim kaɗan bayan jawabi na barka da zuwa daga bakin gwamnan jihar Damagaram Lawali Ahmadu Madugu, Minista Ahmad Jidoud ya yi wa mahalarta taron cikakken bayani akan sabon tsari na dokar kasafin kuɗaɗe na bana.
Ina so ku sani da cewa da shugaban ƙasa, shugaba Bazoum Mohamed, kusan da an zaɓe shi akan abin da ake cema Programme de Renaissance 3. To, Programme de Renaissance 3 ya ƙunshi abubuwa da yawa, alkawali zuwa wajen 'yan uwanmu talakawa na tsaro na farko, na ilimi, na gyare-gyaren aiki kamar hanyoyi haka, na kawo ruwa, na haraka likita, da kuma na kawo kuɗi cikin ƙasa. To, duka wannan abu kun san ba za a yi su ba sai an nemo kuɗi ko? Kuma kuɗi ba zai zo ba sai an arziki ya zo. To, shi yasa dole ne mu kama mu juna da ku da mu, da shike mu aikin mu a nan Ministère des Finances, alƙawalin da mun kai koko orientation inda Président de la République ya ba mu shine mu nemo mushi kuɗi wanda zai financer wannan abubuwa. To kenan dole ne mu yi lissahi, mai mun san da lissahin nan ba mu yin shi sai da masu hannu da shuni. To har yau dai ba neman kuɗin ba kawai, kuma a sanya ne ake neman kuɗin. To mun san da ba za a nemo kuɗi ba sai kuma an tallafa ma wannan masu aiki, masu hannu da shuni. Kenan shi ne nake so in shaida muku cewa mun yi wasu ayyuka ko mun kawo wasu gyare-gyare a cikin doka wadda ake ce ma Code des investissements ko wadda ake ce ma loi de finance, na wanda za su taimaka ma jama'anmu Nigerian, investisseur, opérateur économique da duka masu neman su kawo ma ƙasa ci gaba.
Sai kuma wannan safiya ta Litinin, inda ministan ya ziyarci wasu ma'aikatu da suke da alhakin kakkaɓo da kuɗaɗe na diya da sauransu, kamar Direction ta Douane ta jihar Damagaram, ma'aikatar amsar diya, ma'aikatar bitalmani trésor kenan, ma'aikatar kasahin kuɗi da kuma ma'aikatar binciken kuɗaɗe, sannan da biro na Douane na Damagaram. Ma'aikatu da suke ƙoƙari sosai yadda ya kamata wajen saka kuɗaɗe a cikin ajihun gwamnati. A ko'ina ya kasance, ministan yakan samun cikakken bayani bisa kan yadda waɗannan ma'aikatu suke gudanar da ayyukansu, irin matsalolin da suke fuskanta, sannan shi kuma daga nashi ɓangare ya ba su galgadi da kuma nuna musu sabbin hanyoyi domin ayyuka su ci gaba yadda ya kamata. Minista ya ziyarci chantier na gina wani makekin gini bene mai hawa uku, wanda dukan alamu ayyukan an kusa kammala su, wato ma'aikatun dukansu wanda suke ƙarƙashin ofishin ministansa. Da gidan sarrafa madara na Darido wanda yake sarrafa madara litir 2,000 a wuni, wanda aka kirkira shi a shekara ta 2020, sannan kuma yana tahiyar da ayyukansa tare da ma'aikata guda 20. Amma a jiya ministan na kuɗi ya kasance a garin Kance domin halartar zana'ida ta Alhaji Malam Alma, wani lawani a wato masarautar ta Kance, sannan kuma mahaihin Minista Umaru Alma. Da sunan magabata na koli, Minista Ahmad Jidoud ya isar da gaisuwar shi ta ta'aziyya zuwa ga dukkan iyalan mamacin. A gurin wannan zana'ida an samu halartar mambobi na gwamnati, 'yan majalisar dokoki, hukumomi na bariki, sarakunan gargajiya da sauran manya-manyan mutane wanda suka fito daga jihar Damagaram da sauran gurare.